Extension ɗin bakin tsawo nake nan. Bakin tsawo nake nan wancan. Malam, a cire fitilan nan ta koma ne, fitilan nan ya dawo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, ما sauraro da kallo na kusa da na nesa, muna karanta ma juna gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da juna a wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, a wannan masallaci mai albarka na tunawa da shehin malami AA Gwandu. Allah ya mishi rahama, ya yahe mishi kurakuran shi, ya karɓa mishi ayyukansa kyawawa. Inda ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Fadilatul Doktor Jabir Thani Mai Hula hafizahullahu ta'ala, yake gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yini daga cikin waɗannan yinunnuka na watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi jagora a wannan aiki na addini, ya ƙara ba shi ikhlasi da jajircewa a ayyukansa baki ɗaya na alkhairi da kuma ayyukansa na hukuma da yake jagoranta.
Kasantuwan mun sai yana ɗaya daga cikin shugabanninmu na wannan jiha ta Sokoto na abin da ya shafi kuma harkokin addini. Kuma alhamdulillah, jama'a na nan jihar Gada, wajen jihar Gada ma inda ba Najeriya ba, suna ganin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu ga inda yake shugabanci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mai jagora, ya ƙara ba shi ikon jajircewa, ya yi mishi kariya, ya taimake shi ga duk abin da bai iyawa, ya iya mishi ga duk inda ya kamata ya samu taimako. Darasin da ya gabata ana cikin Suratul Safat. A jiya an kwana a aya ta 111. Mala ya ce zai koma a ayoyin da suka gabata kaɗan, amma kamin nan bari mu ɗan ji a kaɗan na abin da ya shahi wannan magana, kasantuwa ana magana akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka sani, muka jiya, muka tabbatar, yana daga cikin manya-manyan manzannin Allah Maɗaukakin Sarki da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa ya aiko, kuma har ya zaɓe shi wato badaɗai. Mun san idan an ce badaɗai, wato wanda soyayyar shi ta kai ƙoli, to shi ake ambato da wannan suna. To a cikin ƙissar malam ya koro kuma ya yi mana bayani har inda yake cewa wato zai koma zuwa ga Ubangiji nai yana mai hijira wato daga gidan kafirci, yana da tabbaci Allah Maɗaukakin Sarki zai shiryar da shi, kuma haka ta kasance. Da har inda wato yake cewa yake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi wato da samun ɗa na gari, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amince mai akan wannan, har Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi bushara da yaro wanda yake wato mai hankuri, wanda kamar yadda muka sani Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ba bushara ɗaya aka yi mishi ba, an yi mishi wato bisharori har kusan guda uku. Bisharar farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi shine ta samun ɗa wato Ismail, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umurta aka yi mishi bishara da wannan, inda Allah yake cewa fa basharnahu bi ghulamin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Wannan ita ce bishara ta farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mishi. Allah yake cewa fa basharnahu bi gulamin halim, wato mun yi mishi bishara da samun ɗa wanda yake mai haƙuri, wato shine Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ya girma ya kai ma'isar wada, ma'ana ya isa aiki, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ƙala, sai shi Annabi Ibrahim ya ce ya bunayya inni ara fil manami, ni na gani a cikin bacci na, anni azbahuka, wato ina yanka ka. Lokacin da wato mahaifin shi, shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ya gaya mishi wato wagga magana, sai ya ƙara mishi da cewa fanzur ma za tara, kai shawara ya kake gani, zaka iya bani dama In zartar da wannan hukunci na umarnin da Allah ya yi mini akan yanka ka ko yaya? Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam bai yi wata wata ba, ƙala ya ce, ya abati, ya mahaifina, if'al ma tu'mar, ka aikata duk abin da wato aka yi maka umarni. Wato kaji ‘ya'ya na gari waɗanda kowa ka son ya same su, kuma waɗanda wato ake yi matanadi tun ma ba a gansu ba ta hanyar wato neman mahaifiyar ƙwarai. Saboda haka daga cikin zama ɗa na gari na kirki, duk abin da ubanka ya yi maka umarni wanda bai saba ma Allah da manzon Allah ba, ka sallama akan wannan abun kai tsaye. Kada ka yi mishi gardama, kada ka yi mishi jayayya akan duk wani umarni da ya yi maka, in dai wannan umarnin bai ci karo da maganar Allah ba da ta manzon Allah, kawai ka sallama ka miƙa wuya akan wannan. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, tabbas zaka same ni in Allah ya so ina cikin masu haƙuri. Saboda haka ɗaɗa yuƙa baya ka da gaban doki, kamar yadda Hausawa suke cewa. Saboda haka duk abin da zaka iya yi wanda aka umurce ka, to bismillah, na baka dama, insha Allah zan jimre akan wannan. Wannan ita ce bishara ta farko da aka yi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Bishara ta biyu da aka yi mishi lokacin da aka yi mishi bishara da Ishaq alaihi salatu wassalam, inda Allah yake cewa wa imra'atuhu qa'imatun.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
Muhallin shahid a cikin wayannan ayoyi, wa imra'atuhu qa'imatun, wato matar shi tana tsaye, fa dhahikat, sai ta yi dariya, tana mamakin wayanga baƙin irin yadda ta kai musu hidima da ƙoƙari, amma sun ƙi cin abinci. To wannan sai ya bata dariya akan abubuwan da suka gudana gaba ɗaya, kuma tagga sun ƙi kula da wannan abun gaba ɗaya. A wamra'atuhu qa'imatun, akwai malaman da ka fassara shi fa dhahikat, amma dai abun da yafi wato shine fa dhahikat, ta yi dariya ba ta yi al'ada ba, kamar yadda wasu ka fassara shi haka. To Allah ya ce fa basharnaha bi ishaqa, muka yi mata bishara da samun yaro ishaqa, wa min wara ishaqa Yaquba, bayan wucewar bayan samu ishaqa akwai Yaquba shi ma zai zo. Wannan ita ce bishara ta biyu da aka yi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Bishara ta uku shine bisharar da Allah ya mishi cewa zai sanya ishaqa wato ya zamo annabi daga cikin annabawa. Allah yake cewa wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin, wato muka yi mishi bishara da Ishaq cewa zai zama annabi daga cikin annabawan Allah madaukakin sarki. Wayannan su ne bisharori guda uku da aka yi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wato aka koro magana har inda ya zo wajen yanka shi wannan ɗan nashi Isma'il. Allah ya ce sai muka kira shi, wato muka ce mai lalle ka gasgata abin da aka yi maka umurni da shi, kuma yadda ka ga mun yi tanka haka muke saka ma wato mutane waɗanda suke na kirki. Allah Maɗaukakin sarki har yake cewa lalle wannan yana daga cikin jarabawa wadda take bayyananniya. Sannan Allah ya ce muka fanshe shi da wani abin yanka wanda yake mai girma. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma wato muka abun nan muka bar mai kyakkyawan tarihi, wanda wato ya zama abin koyi, aka koyi da shi wato har zuwa ranar alkiyama akan wannan. To inda malam ya ce za a tashi, salamun ala Ibrahim. Na'am.
سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين.
Salamun ala Ibrahim, aminci ya tabbata daga gare mu akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kazalika, tanka haka, ma'ana kamar yadda wato muka saka musu, tanka haka muke saka ma duk waɗanda wato suke kyautatawa ga ayyukan da muka ba su umarni akan aikata su. Na'am.
كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce tanka haka muke saka ma wato waɗanda suke kyautatawa. Saboda haka har gobe idan ka kyautata ga abin da ya shahi harkar addininka, tauhidinka, wasu abubuwa da ake ji ma tsoro, kai ka amince ba wani tsoro a kansu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai kaza, saboda haka abun nan wato zai tabbatu, kuma ba wani abu da zai same ka. A ƙaddarta wato wani matsayi na kake nema, sai irin wato ruɗaɗɗu waɗanda ba su san abin da ake ce ma addini ba, ba su san tauhidi ba, ba su jin tsoron Allah, sun yi son duniyar su ta yi kyau da lahirarsu, sun ka ruɗe ka cewa ai wannan matsayin da kaka nema idan baka tashi tsaye ba, to waɗanga su wane da wane da wane da kake neman wanga matsayin da kai, to za su salwantar da rayuwarka, ko su haukata ka, ko su tsiyata ka, ko su maishe ka kaza, su maishe ka kaza. Sai ka ce a'a, mu Allah Maɗaukakin sarki ya umurce mu da mu tsaya mishi, kada mu haɗa shi da kowa a cikin bauta, saboda haka mun tsaya akan wannan. Kaga ka kyautata a nan, ka yi abu mai kyau, to kai kuma Allah Maɗaukakin sarki zai saka maka. Za ka ga wato kana ci gaba a rayuwarka, kana samun natsuwa da kwanciyar hankali, babu abin da ka damunka. Domin bincike ya nuna duk waɗanda ka sihirce-sihirce da tsahe-tsahe da wasu abubuwa da suka yi kama da haka, to kullum ba su cikin natsuwa, ba su cikin kwanciyar hankali, kullum hankulan su tashi shike, babu lokacin da za su samu natsuwa. To duk wanda ya tsaya ga Allah, ya bi umarnin da Allah ya yi mishi, umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mishi, to Allah zai saka mishi da wannan abu. Yanzu mu duba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, abin da aka karanto mana tun a farkon kissa har a nan, yadda aka yi gwagwarmaya, har gwagwarmayar ta kawo ga ɗanai. Mu duba irin yadda wato mahaifi yake son ɗa, yake ƙaunar ɗa, wanda wato wani lokaci in ba kana mai riko da addini ba, a irin lokacin sanyi kana dubin yadda zaka tadda ɗanka ya hito cikin sanyi ya je masallaci. Sai waɗanda suke wato ba ruwansu, sun san bautar Allah ce, Allah ya ce a yi. Saboda haka ko yana ƙangarewa, tunda Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koyar da shi sallah, za su je masallaci, to wannan ne za ka ganin haka nan kawai. Da ɗanka zai faɗa cikin wuta ya kira ka, in ba riƙe ka an kai ba, komi balbalin bala'in wutan nan sai ka faɗa ciki. Saboda ne, saboda irin yadda aka sa ma zukata son ƴaƴa. Amma mu diba Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yadda Allah ya nuna mishi wannan ɗan naka Isma'ila, ka kamo shi ka yanke shi. Kuma shi kenan ya yadda. Haka ake so wato mu kasance, idan Allah ya ce kai abu kaza, kawai ka sallama. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai abu kaza, kawai ka sallama. Ba a son wato mutum musulmi ya zama yana taraddudi ga maganar Allah ko yana taraddudi ga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ce maka Annabi ya ce ka tsaya, to au ai kaza kaza mina na mina na, wannan izgilanci ne, istihza'i ne. Yana daga cikin abun da ka iya kuɓutar da kai kai tsaye a cikin musuluncinka. Saboda haka abun da aka so kowane lokaci, umarnin da Allah ya ba mu da umarnin da manzon Allah ya ba mu, kawai musallama akan wannan. Babu jayayya, Annabi ya ce kaza, nassin hadisi ya inganta, shikenan.
Mun sallama, mun bi. Wannan ita ce rayuwar da sahabbai suka yi a kai har lokacin da Allah ya ɗauki rayuwar kowanne daga cikinsu. Ba su musun duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ai muna tuna ƙissar Isra'i da Mi'raji da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a lokacin kahirran Makka sun ga yanzu wata dama ta samu da za su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi ya ce a cikin dare ɗaya an yi Isra'i da shi, an yi Mi'raji da shi, kuma ya dawo. Suka ce to yanzu kan kun jiya, kun ji abin da ya ce, yanzu kan daɗa wanda ka yadda ya yadda, wanda bai yadda kuma shi kenan, sai mun ga waƙa musu. Ana zo ma Abubakar radiyallahu anhu da wannan magana, aka ce mai to ka ji abin da mutumin ka ya faɗi jiya fa, wai ya ce an yi Isra'i da Mi'raji da shi, ka jiya. Kai ni kace? Yace shi ya faɗi. An ka ce wallahi shi ya faɗi, kakka ma tsaya wani taraddudi, shi ya faɗi. Yace na miƙa wuya, wannan magana gaskiya ce. To haka aka son musulmi ya kasance, ka kasance mai bin maganar Allah, ka kasance mai biyar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kakka tsaya taraddudi. Ko baka iya aiki, in an ka ce Annabi ya ce, kawai kai shiru. Allah ka ba mu ikon wannan. Saboda haka Allah ya ce kazalika najzil muhsinin, wato tanka haka muke saka mu masu kyautatawa. Saboda haka duk sadda ka kyautata, to sai kaga sakamakon wannan kyautatawa taka ga Allah madaukakin sarki. Innahu min ibadina, innahu min ibadina almu'minin. Allah ya ce lalle kuma babu shakka shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana cikin bayin mummunai na gari. Na'am. Wa basharnahu bi Ishaq.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa basharnahu bi Ishaqa, wato sai muka yi mishi bishara da Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Istadalla bidhalika ala anna adh-dhabiha ghayru, wato wannan yana nuna cewa wanda an ka yanke ba ko za a yanke, tunda ba a yanke shi ba, Annabi Isma'ila ne, ba Annabi Ishaq ba ne alaihi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan, wato muka yi mai bishara da Annabi Ishaq bayan zamowar shi, bayan mun bashi shi kuma muka sanya shi annabi daga cikin annabawa, minas salihin. Allah ya ce sannan muka sanya shi cikin bayi na kirki, salihan bayi na gari. Wa barakna ala Ishaq wa barakna alaihi. Allah ya ce muka yi mishi, muka sanya mishi wato albarka shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, domin wannan zamirin na cikin alaihi yana komawa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa ma'ana wa barakna alaihi, muka sanya albarka ga shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ta hanyar yawaita wato zuri'a tai a bayan ƙasa. Wa ala Ishaq, Allah ya ce haka muka sanya wato albarka ga shi Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, wanda yake ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ta hanyar yawaita ‘ya'ya nai kuma aka samu annabawa daga cikinsu masu yawa. Kaga wannan albarka ce. Ai ko a yanzu misali an ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya baka ‘ya'ya biyar, ‘ya'yan nan biyar da Allah ya baka duk Allah ya azurta ka suka zama mahaddata Alƙur'ani, suka zama wato duk abin da ake buƙata na hankali da rayuwa mai kyau Allah ya ba su ita. Ai kaga ba ƙaramar baiwa Allah Maɗaukakin sarki yayi maka ba, Allah ya maka babbar baiwa. Kai ko cikin ɗiyanka biyar Allah ya baka biyu ko ɗaya suka haddace Alƙur'ani, to Allah ya yi maka babbar baiwa kuma ya sa maka albarka wato ga 'ya'yan da ya baka. To ballantana shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan wannan na bashi 'ya'yan ga Ga Annabi Isma'il, ga Annabi Ishaq, kuma cikin zuri'arsu, wato cikin zuri'ar Annabi Ishaq aka samu wato annabawa daga cikinsu. Kaga wannan babbar baiwa ce wato mai yawa. Allah ya ce wa min zurriyyatihima muhsinun, cikin wato zuri'arsu akwai mai kyautatawa wanda yake wato yin da'a akan kai nai, yana biyar umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora shi a kai da wanda annabi nai ya aza shi a kai, babu jayayya babu musu akan duk abin da ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa zalimun li nafsihi mubin. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuma wato akwai wanda yake zalunta kansa ta hanyar wato kafirce ma wannan addini na musulunci, ko kuma akwai wanda ke zalunta kansa ta hanyar babu abin da yake aikatawa dare da rana sai saƙon Allah. Akwai waɗanda wasu muyagu malamai ko bokaye ka ɗora su misali akan cewa idan kana son abu kaza naka yayi albarka ya zama kowa shi ya kaso, to ka samu wani nau'in saƙon Allah ka riƙa yi, ka samu wani nau'in saƙon Allah kaza ka riƙa yi. Akwai wasu waɗanda wato bokaye ka ɗorawa a ce in kana son ka zama babban ɗan kasuwa, ka yi kowa kuɗi, kasuwancin ka yi na kowa albarka, to duk sahi ka yi zina. Akwai kuma waɗanda Allah ya jarabta da wannan da yawa, wanda akwai wani wanda an ka jarabta da wannan, kuma duk sharrin bokaye na baya hita shago duk sahi sai yayi zina. Kaga wannan waye zalunta? Kai ne ya zalunta. Idan ya mutu yana yi bai tuba ba, wa Allah zai yi mu uqubar wannan laihin? Kaga shi Allah zai azabta akan wannan laihin da yake aikatawa. Akwai kuma mai zalunta kai ne ta hanyar aikata bid'a. Aikata bid'a baya da amfani. Da zaka shekara tiriliyon kana aikata bid'a, ba za a baka lada ko ƙwaya guda ba. Dan bid'a duk abin da yake aikatawa na bid'a aikin banza yake yi, baya da lada. Bid'a kamar yadda ko a littafin Dan Fodiyo Ihya Sunna kabbi yadda yayi mata wato ta'arifi, ma kharaja min alkitabi was sunnati wal ijma', abin da babu shi a alqur'ani babu shi a sunna, wani kawai ya jawo ka ya gigita ka dan shi ya zama gigitacce ya dora ka akai ka ci gaba da aikatawa, to in ka shekara dubu kana aikata wannan abun, aikin banza kake, ba za ka samu lada ko ƙwaya guda ba. Saboda haka aikin bid'a ba alkhairi a ciki ne, babu lada, ba a samun komi a cikin aikata shi. Saboda haka duk abin da ka fahimci wannan aikin bid'a ne, bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, kada ka ɓata ma kanka lokaci akan aikata shi. To ballantana ma irin wa'anda za a hallaka su, wato a raba su da addini gaba ɗaya, a ɗora su akan wani cewa shi ka abu kaza, shi ka ba da arziki, shi ka ba da lahiya, shi ka ba da kaza, shi ka ba da kaza. Kuma za ka ga yanzu suna koyewa, sun yi to ƙarara yanzu a social media ka ganin suna faɗi, yau shi ka kaza, shi ka kaza, yau shi ka kaza. Akwai wanda ma ya ce wannan matsalolin da an ka hito, duk da yanzu alhamdulillah Allah ya sauwaƙe mana su, yake cewa da shugabawa ne zai samu mutane guda biyar cikin waɗanda aka ƙarƙashi ne ya tahi da su waje kaza, in sun zo wajen wannan shehin su aza goshinsu ga ƙasa, su shugaban ya ce ya kaiwa ne wanda a cikin abin nan itace cikin ƙasa, inda yana iya wani abu, abu na farko da zai yi zai cire makai ne itacen nan ya hito. Inda yana iya yin wani abu, da zai cire makai ne waɗannan itacen ya hito kai tsaye. To amma baya iya komi, ko shi kai ne ba kowa ba ne, kuma irin wannan bai da wato wani matsayi, kuma zai gane kure ne idan shi ya ce a yi mishi wannan abu. To sai su ce ya kaiwa ne abi kaza da abi kaza sun gagare mu, saboda haka na tuba. Wai shi shugaban shi zai cewa na tuba, na roƙe ka, ka yi muna abu kaza, ka warware muna matsalar da muke ciki ta tsadar rayuwa da matsalar tsaro. Yace idan sun kai haka nan cikin sati guda Najeriya za ta gyaru, ko cikin sati guda ce ko cikin 'yan kwanuka. Kaga wayannan irin wayannan abubuwa ba Babu ma buƙatar sai an ce maka wato kafirci na, babu buƙatar akan wannan. Kai ma kanka duk yadda kai rashin adalci ga abu da ya kwaɗi, don wannan aikin Allah kaɗai ne. Allah ɗai ka iya wannan, duk duniya babu mai iya wannan in ba Allah. Saboda haka wannan magana kai da faɗinta, komi zamanka daƙiƙi mara ganewa, ka san wannan magana kafirci ce. Allah ka kare mu da irin wannan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah yake cewa cikinsu akwai mai kyautatawa ya bi Allah sau da ƙafa, akwai kuma wanda yake zalunta kai ne da kai ne. Wanda ya ci gaba da saƙon Allah ko ya ci gaba da shirka ko ya ci gaba da bid'a, shi ya zalunci kai ne, don dole yana jin ana faɗin abu kaza bai da kyau, abu kaza bai da kyau, ko da bai yi karatu ba. Na'am.
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
A wayannan ayoyin wato da Alaramma ya fara karantawa, za mu ji wato irin baiwa da ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wato da ɗan uwa nai Harun. Allah ya yi musu muwafaƙa, Allah ya tseratar da su daga sharrin Fir'auna da mutane ne. Allah yake cewa, "Walaqad mananna ala Musa wa Harun." Haƙiƙa mun yi ni'ima akan Annabi Musa da ɗan uwa nai Harun alaihi salatu wassalam. Wannan ni'iman mecece? Shine wato annabta da wani wannan na abubuwa masu amfani a duniya da lahira. Mun ni'imta su akan wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Wa najjaynahuma," sannan mun tseratar da su, wa qaumahuma, da jama'ar su, wato su ne Bani Isra'ila, min alkarbil azim, daga wato babban baƙin ciki wanda suka samu a kansu a kai na ƙulle-ƙullen Fir'auna da makirci ne na sun salwantar da rayukansu da karya su a cikin ƙasa, ya zama ba a jin muryarsu baki ɗaya. Na'am. Wa nasarnahum.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Wa nasarnahum, Allah ya ce sannan muka taimake su, wato muka yi musu muwafaƙa akan Ƙibɗawa, fakanuhumul galibi, suka zama wato su adda rinjaye a cikin ƙasa. Saboda haka idan ka riƙe gaskiya ko kuka riƙe gaskiya, komi zaman ku ‘yan kaɗan cikin marasa gaskiya, sai Allah ya fidda ku, ya yi muku muwafaƙa akan wannan. Saboda haka duk sadda kake jagoranta wani al'amari na addini, to ka tsaya tsakaninka da Allah, kada taron mutane ya ruɗar da kai, ya zama kana barin magana Allah da ta manzon Allah, kana biya umarninsu don ka daɗaɗa musu rayuwa. Duk wanda ya yi abin da Allah ya ce da abin da Allah maɗaukakin da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk yadda lamari ya kwaɓe, duk yadda abu ya yi zafi, to sai Allah ya yi mishi mafita akan wannan abu. Sannan waɗannan da ka ƙiyayya da shi, da gaba da shi akan ya riƙe gaskiya, duk yadda ta daɗe sai sun dawo mai, wato sun bi abin nan da yake akai. Saboda me? Saboda gaskiya ce. Kuma ko da ba su zo ƙarara ba, to sai sun ji a zukatansu cewa abin da wane yake wato akai gaskiya ne, ba ƙarya ba ce, ba ƙage ba ne, ba shi ka neman, ba shi ya ƙago wannan abin ba. Babu shakka wannan abin umarni ne daga Allah da kuma manzon shi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mun san kissoshin irin duk yadda suka yi fama da irin yadda Fir'auna ya yi ƙoƙari a bayan ƙasa sai ya hana musulunci gaba ɗaya ya wanzu. Irin yadda ya yi ƙoƙari, wanda har mataki ya ɗauka na cewa duk sadda aka haihi ɗa namiji, wato cikin mutanen abin nan Bani Isra'ila, a kawo shi wato a yanke shi. Mun san duk irin wannan, amma da yake mi gaskiya duk yadda baka son ta ƙulla, to sai ta ƙulla, don kakka ma yi ƙoƙarin hana tabbatuwar gaskiya. Duk yadda ka yi hana tabbatuwar gaskiya, aikin banza ka yi, baka iya hanawa, kuma sai ta bayyana.
Wa nasarnahum, Allah ya ce muka taimake su wato akan Qibdawa, fakanu humul ghalibin, sai suka kasance wato su adda rinjaye, su adda matsayi, su ka faɗi a jiya ga gari. Fir'auna ya zama tarihi, babu shi babu labari. Na'am.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Wa atainahum alkitabal mustabin, Allah ya ce sai muka ba su littafi wanda yake mai abubuwa bayyanannu a cikinsa, wato shine at-taura. Muka ba su wato littafin at-taura. Na'am.
وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wa hadainahuma, muka shiryar da su ga as-siratal mustaqim, miƙaƙƙiyar wato hanya. Ita ce wato miƙaƙƙiyar hanya, ita ce shari'a, muka ba su ita don banu Isra'ila wato su bi wannan hanya. Na'am.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Watarakana alaihima fil akhirin, Allah madaukakin sarki ya ce kuma muka ba da dama ko muka yi musu muwafaka suka bar tarihi mai kyau wato a bayan ƙasa. Sun tahi babu su, amma gashi ana karantawa ana jin irin galabar da sun kai. Ai da yawa zaka ji misali akwai malamai waɗanda sun yi gwagwarmaya, sun sha wahala wajen gwagwarmaya na kai addini, wasunsu ko ‘ya'ya ba su samu ba, ba su ma samu suka yi aure ba, amma ga sunan ana karantawa ana ta yi musu addu'a. Yanzu ga sunan har zuwa ga su ɗan Fodiyo, su Malam Abubakar Gumi, su Malam Jafar, su Malam Albani. Ga anan koda waɗanda ka ƙiyayya da su a lokacin da suke raye, suna ɗauko maganarsu suna sawa a status, suna cewa wani waliyi na. Mikawo wannan riƙe Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi musu wato ƙarshe mai kyau, kuma ya sanya albarka ga abin da suka bari, kuma ya nuna abin nan da suke yi a lokacin da suke raye. Allah ya ce ai kuma suna yi don shi, saboda haka Allah ya sa mai wannan abin albarka bayan ma babu su a bayan ƙasa. Na'am.
سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce salamun, sai a ƙaddarta minna, ma'ana aminci ya tabbata wato ala Musa, ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa Harun, da kuma annabi Harun wato daga gare mu. Na'am. Inna kadhalika.
إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara maimaita muna wagga ayat kamar yadda muka ji can a ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ce inna kadhalika, lalle mu tanka haka kamar yadda muka saka musu wato Annabi Musa da Harun, muka ba su galaba bayan gwagwarmaya da suka yi, na jazil muhsinin, muke saka ma dukkanin masu kyautatawa. Saboda haka har gobe hajji bi hagga ta wannan magana tana nan. Duk wanda ya kyautata to sai Allah madaukakin sarki yayi mai sakayyar wannan abin da ya aikata. Innahuma min ibadina almu'minin. Allah ya ce lalle da Annabi Musa da annabi Harun suna daga cikin bayinmu waɗanda suke wato mummunai, waɗanda suka bi umarnin Allah da dokoki ne akan abin da ya ɗora su, kuma wato suka samu kuɓuta akan wannan. Bari mu ji kaɗan daga cikin abin da Ibn Kathir, Allah ya mishi rahama, ya kawo a cikin littafinsa Qisasul Anbiya na labarin irin yadda an ka hallakar da Fir'auna la'anatullahi alaihi wato da runduna tai. Mana yake cewa lamma nada qibtu Misra wato ala kufrihim wa utuwihim wa inadihim, yake cewa lokacin da wato ƙibɗawa suka yi kira a Misra wato abun nan akan kafircinsu wa utuwihim da tsaurin kansu, Wa inadihim, da kuma ƙididancinsu, wa mutaba'ati malikihim, da kuma wato biyar shugabansu shine Fir'auna, wa mukhalafati nabiyillahi wa rasulihi, da saba ma wato annabin Allah, manzon Allah, wa kalimihi Musa ibn Imran alaihi salatu wassalam. Aqama Allahu ala ahli al-Misr al-hujaj al-azimah al-qahira. Sai Allah madaukakin sarki ya tsaisuwa wato akan mutanen Misra hujjoji wayanda suke wato masu girma, wayanda wato suke masu rinjaye. Wa arahum min khawariqil adati, ya gwada musu wasu abubuwa wato da suke keta al'ada. Kamar yanzu misali a ce an jefa sanda ta haɗiye waɗannan macizan, ai kaga wannan ya zama cikin khawariqul ada. Ma baharal absara, abin da wato ya abun nan ya sa ma idanu farjini, wa hayyaral uqula, kuma ya gigita hankula. Wa hum ma'a zalika la yar'auna, amma tare da haka wato ba su razana ba, wala yantabihuna, ba su faɗaka ba, wala yanzi'una, ba su cirata wato ga abin da suke aikatawa ba, wala yarji'una, kuma ba su koma ga abin da yake wato daidai ba, suka bar abin da ba daidai ba. Walam yu'min minhum illa alqalil, sannan ba su yi imani ba sai ‘yan kaɗan wato daga cikinsu. Ƙila Ibnu Kathir yake cewa an ce salasatun, wato mutane uku. Na farko yake cewa akwai matar Fir'auna, yake cewa wala ilma li ahli alkitabi bi khabariha, wato babu labarin ta ga su Ahlul kitabi. Wa mu'minu ali fir'auna, da kuma wato wanda yayi abin nan mu'minu ali fir'auna allati taqaddamat hikayatu mau'izatihi, wanda wato labarin wa'azin da yayi ya gabata, wa mashuratihi, da kuma shawarar da ya bai, wa hujjatihi alaihi, da kuma hujjar da ya basuwa a kansu. War rajulun nasihu, mutum na uku da wanda yayi wato wanda yayi nasiha, allazi jaa yas'a min aqsal Madinati, wanda ya zo yana sauri daga gari mafi nisa, ya zo ya baiwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam labarin abin da ake ciki, wanda Allah yake cewa faqala ya Musa. Na'am, ko mu yahi ma'alaramma yake cewa ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika. Shi wannan mutum ya zo yake cewa ya kai Musa, innal mala'a, haƙiƙa majiya daɗi, ma'ana ‘yan fadar Fir'auna na ƙudda ƙudda shi, ya atamiruna bika, wato suna shawara game da kai, suna tattaunawa game da ɗaukan ma mataki yadda ya kamata a bi wato domin a hallakar da kai, shine liyaqatuluka, don su kashe ka. Fakhruj, saboda haka ina baka shawara ka fita wannan gari, wato ka bar wannan garin gaba ɗaya. Inni laka minan nasihin, ya ce lalle ni ina mai baka wato ina mai maka nasiha akan ka bar wannan garin. Duk wani makircin da aka shirya ma wanda ya kamata a hallakar da kai akan wannan shirin, to an riga an kulla maka shi. Saboda haka kaga wannan in ba wanda yayi imani ba ya amince da kai, ba wanda ka zuwa ya gaya maka wato irin wannan shawara. Kamar misali a ce ga gari ko a kasuwa ko a wani wuri, Allah ya ɗaukaka ka a wannan wurin, sai ya zama waɗanda annan kuke tare da su gaba ɗaya ka haye su, sai su zauna su ci gaba da shawarwari na yadda za su bi, hanyar da za su bi, wato su ga sun salwantar da rayuwarka don su ƙare da matsalarka. Sai su tattauna akan wannan, sai wani daga cikinsu wanda masoyinka na sai ya zo ya faɗa maka ya ce ga abin da aka shirya maka. Kaga ya nuna masoyinka na ƙolin ƙoli, don idan maƙiyinka na ba zai zo ya baka labari. To kaga wannan ya nuna wato shi wannan mutumin ya yi imani, saboda haka ya zo ya gaya ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam abin da yake faruwa. Qala Ibn Abbas fi ma rawahu Ibn Abi Hatim anhu, wa Ibn Abbas Allah ka yadda da shi ya faɗi wannan kamar yadda Ibn Abu Hatim ya ruwaito daga gare shi. Sannan suka cewa daga ciki, ma'ana ya ruwaito daga gare shi, suka cewa daga cikin waɗanda suka yi imani, wakila bal amana bihi ta'ifatun min al-qibti, wato suka ce wasu daga cikin qibdawa Kuma yadda shi Ibnu Kathir yake cewa a nan, an samu wasu daga ciki min qaumi fir'auna, na jama'ar fir'auna, sun yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, was-saharatu kulluhum, da wayannan 'yan sihirin da shi fir'auna yassa aka gayyato, wato a cikin ƙasa aka kawo su, suka zo aka zo da su don su kunyata Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma duk da haka Allah ya kunyatar da su, ya tseratar da Annabi Musa. Wa jami'u sha'b bani Isra'ila, da kuma dukkanin wasu ɓangarora na bani Isra'ila. Ibn Kasir yake cewa wa yadullu ala hadha qawluhu ta'ala, ya ce abin da ke nuni akan wannan fadar Allah madaukakin sarki da ya ce fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumi, babu waɗanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam wato sai cikin ƴan uwanai, ma'ana zurriyatun min qaumihi, sai wasu daga cikin ƴan uwanai su kadai wato suka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ala khawfin min fir'auna, me hana su yin imani? Jin tsoron wato fir'auna, kada fir'auna ya samu labarin sun yi imani ya zo wato ya hallakar da su, ya yi musu barazana, saboda haka ya zamba su yi imani ba. Wa mala'ihim, da kuma wato jama'arsu, an yaftinahum, wato kada su fitine su. Wa inna fir'auna la'alim fil ardi, Allah ya ce haƙiƙa fir'auna a lokacin da yake raye yayi rinjaye wato a cikin ƙasa. Wa innahu laminal musrifin, kuma Allah ya ce haƙiƙa fir'auna yana daga cikin wato waɗanda suka wanzar da ɓanna a cikin ƙasa. Dan shi za ku ga a duk irin yadda wato za ka hitowa a wanga lokacin ko lokaci na gaba, ka yi wani kangaranci ko wani ƙin Allah ko wata barazana ga musulunci da musulmai, to an riga an yi waɗanda sun kauce ka. Tunda duk yadda ka yi, duk irin yadda ka yi ƙyama addini da masu addini, baka cewa duk inda an ka haihi ɗa namiji na musulmi a kawo maka yanke shi. Sai dai ka koma daji kai ta sace su, kai ta halbe su, kai ta mi, amma dai irin wanda fir'auna yayi baka iya yin haka ne. Ko akwai mai iya yin haka na a yanzu? Ya ce ya ba da sanarwa a Najeriya ko ya ce jiha guda ɗai, duk inda an ka haihi ɗa namiji a kawo mai shi ya yanke shi. Duk yadda ka yi ƙyama addini kana iya haka. To kaga duk irin yadda ka yi kangaranci a bayan ƙasa, fir'auna ya riga ya wuce ka, ba za ka kai shi ba. Duk wani abu da za ka ƙirƙiro wanda yake na kangaranci ne, na ƙyaman musulunci da musulmai, ko wani abu da za ka yi ƙoƙarin shugabanci ne na saƙon Allah, wato kanare kana ƙoƙarin sai ka ci gaba da yaɗa saƙon Allah, to akwai waɗanda aka gaba gare ka. Don misali a ɗauka kai ƙwararre gogaggen mazinaci kake, to akwai waɗanda sun kauce ka, su Imru'ul Qais. In ka karanta shu'ara zaka ga duk wani abu da baka iya yin tunani ya riga ya haɗe shi. Duk abin da baka ma iya tunanin komi wato tabanjamancin ka da iya gancin ka kawai baka iya haɗin wani abu da ya kwai, baka iya haɗi. Dan shi wasu malamai ma ka cewa idan wato kana son ka ji daɗin karanta shi ka more shi, to ka karanta shi tun kana yaro. Dan in ka kai wani lokaci irin wasu abubuwa da za a yi ta abun nan a ciki, to za ka ga wato kamar ba daidai ba ne. To kuma abin da an manufar karanta su, sanin kalmomin larabci don ka ƙara ƙarfi a cikin karatunka, to sai ka ga wanga abun ma babu alkhairi ciki, sai ka watsar da shi. To kaga duk irin yadda ka yi ƙwarewa ga irin waɗannan abubuwa sun riga sun wuce ka. To haka za ka duba duk wani ɓangaren wani laifi da ka ɗauko, akwai waɗanda sun yi shugabancin wannan laihin sun wuce, kuma ba za ka kai gare su ba. Sannan idan wani abu ne wato na ibada kuma, duk irin yadda ka yi jajirce ka zama namijin tsaye, akwai waɗanda wato ba za ka kai su ba kuma. To kaga sai ka yi ƙoƙari ka tsaya tsakiya, ka yi makanka mahita, ka yi makanka ƙiyamun laili, duk abin da an ka ce ma wannan abin na saƙon Allah ne, ka nisance shi. Shine mahita gare ka kawai. Wagga rayuwar da ka gani ba wai wani tabbas gare ta ba.
Baka san yadda aka kawo ka wagga duniyar ba, kuma baka san sadda za a caccaɓe ka a sa ka cikin rami, a sa itace, a sa ƙasa, a sa haƙi, kowa ya wace ya bakka. Baka san wannan lokacin ba. Kawai iyaka ɗaya za ka ga baƙi sun cimma cikin ramin nan, sai ka girbi abin da ka shuka wannan lokacin. Saboda haka ya ku jama'a, mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙanmu da Allah. Kada mu bari duniya ta ruɗe mu mu rasa tauhidin. Kada mu bari duniya ta ruɗe mu mu rasa tauhidin. Duk abin da ka yi na laifi yana da sauƙi bisa ga a ce ka rasa tauhidi. Rasa tauhidi, ka zama mushriki, yana daga cikin laifukan da Allah baya yaye su. Allah baya yaye shirka. Duk wanda ya mutu yana shirka, da shi da su Fir'aunan ga da aka waɗi, da su Hamana, da su Namarudu, da wasu waɗanda ba mu ma sani ba, to tare da shi za a tadda su, kuma tare za su tabbata cikin wuta. Yadda ba su hita, kai ma ba ka hita. Ai mun ji Fir'auna ya ma dan waje, ya dan ji dan wani daɗi na wasu ɓangarori ko, tunda yayi mulki, yayi sharholiya ta, yayi duk abin da ya kai. To amma kai kila abin da ya sakar rabu da Allah kai tsahi baka ma same shi ba. Kila kuɗi na kaka son ka samu, kai tsahi baka samu kuɗin ba. Kila mulki na kaka son ka samu, kai tsahi baka same shi ba. Kila wani matsayi na kaka son ka samu, a ce kai ɗaya adda irin wannan matsayin wanda ba a ma samun kuɗi a ciki, dan tsahin kila ma gara wanda aka samun kuɗi da na tsiya. Don akwai na tsiya wanda ba wani abu ko kila ko tanko ba ka iya sawa. To kaga kayi mi, wato kayi hasara wadda take ta kolin koli, baka ga duniya baka ga lahira, ka rasa duniyar ka, wato ka rasa lahirarka, kaga ka taɓi. Amma duk wani laifi da ka aikata, to kana iya samun sarari Allah ya sauƙaƙa maka shi, amma banda shirka. Banda shirka, Allah baya yaye shirka, amma duk laifi Allah yana iya sauƙaƙa maka shi. Saboda haka duk yadda aboki ko mai gida ko wani masoyi ko wani ɗan uwa ko wani abu da ya kama da haka zai ruɗe ka ya ce duniya mazan tsaye ta kaso. Saboda haka in kana son samun matsayi kaza, to kaji kaji abu kaza da abu kaza da za ka yi, wallahi ya ci amanarka, ya salwantar da rayuwarka gaban za, ya raba ka da Allah. In kan mutu akan haka nan, wallahi waɗannan manya-manyan kafirai da sun kai mulki suka ji daɗin su a nan duniya, wallahi za ka tashi tare da su kuma ka tabbata tare da su. Kuma sun ma hika wato a nan duniya, don sun more, tunda Fir'auna ba haccewa ya shi Allah ba, aka gwada mai ba shi Allah ba, yace to in dai akwai wani yanzu shi a sama ko ba haka yace ba, wa ana rabbukumul a'la, ni ne, wa qala ana rabbukumul Yace ni ne ubangijinku mafi girma mafi ɗaukaka.
قال أنا ربكم الأعلى.
Suka yi diramomin su, suka ji daɗin su, shi da wato mashawarta ne su Hamana. Kuma duk sun san abin da yake yi wato ba gaskiya ba ne, amma ta haka nan suka mara mai baya don su ji daɗi su biya wasu buƙatunsu. Akwai wata ƙissa da aka basuwa wadda ban san ingancinta ba, wai shi Hamana mutum ne mara kyau, bai da kyau, kamar laka haka aka kwaɓa aka yi shi. To wata rana an hito majalisa, sai Fir'auna ya dibai sai ya kyalkace da dariya. Da ya kyalkace da dariya sai wai yake ce ma Hamana, kai ina kwana ni ka. Sai wai yake ce ma Fir'auna, a Fir'auna yau har shedancin ga ya kawo gare mu, wallahi ina tona ma asiri tunda ka san ba Allah kake ba, mu mun sani. To kaga dirama ce suke shiryawa, kuma su ma kansu sun san abin da suke yi dirama ce, amma suka ci gaba da yin ta, suka yi sharholiyarsu, suka ji daɗinsu a nan duniya. To jama'a, in sun ji daɗinsu a nan duniya ta hanyar sharholiya da wasu abubuwa, kai ka zo ka yi tsaye-tsaye da wasu sihirce-sihirce, ka rabu da Allah, amma babu wani daɗi da ka jiya ko ƙiris, ka taimaki kanka ko ka hasara rayuwarka. Ka hasara rayuwarka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi tabati ga aƙida, mu yi ta karanta littattafan aƙida, kuma in guda ka karanta ka yi ƙoƙari ka karantar da wasu shi, saboda mi? Saboda wannan karatun ya tsaya maka, kuma da awakka ta yaɗu, kuma wasu su amfana da kai.
Ana nuna mana lokaci yayi, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada. Kurakuran da ni Allah ya yahe mini ya yahe muna gaba ɗaya. Malaminmu kuma shugabanmu da yake jagorancin wannan tafsiri, muna addu'a Allah ya ƙara masa rayuwa ce albarka, Allah ya ƙara bashi ikhlasi. Wannan shugabancin da yake yi muna gani, alhamdulillah. Allah ya ƙara yi mishi taimako a kai, Allah ya ƙara shige mai gaba a cikin wayannan al'amura gaba ɗaya. Allah ka taimake mu, ka sa mu rayuwar mu albarka, ka sa mu ƙasar mu albarka, ka sa mu jihar mu albarka, ka sa mu ƴaƴan mu albarka. Duk abin da muke jin tsoro a wannan ƙasa, Allah ka magance mu shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu.